Malam Usman, ka san wannan?
Na santa. Hafiza ce, matata ce, ya mai girma mai shari'a.
Wallahi ni ban dace da kai ba. Kai mutumin kirki ne, ni mutuniyar banza ce. A zamana da kai, ka kyautata min, ni kuma kullum sai dai na musguna maka. Masu girma alƙalai, don girman Allah ku roƙe shi ya sake ni, domin na aikata masa mummunan laifin da idan duniya ta ji za a tsane ni, kuma ba zan taɓa gafarta wa kaina ba.
Me yasa kike ganin cewa ke mai laifi ce a wajena? Ni babu abin da kika yi min, kuma ba zan sake ki ba.
Dan girman Allah ka sake ni, ba na so haƙƙin ka ya kai ni wuta. Dan girman Allah ka taimaka ka sake ni.
Wallahi ba zan sake ki ba, saboda ni babu abin da kika yi min kuma ina son ki.
Gabaki ɗaya yaran da na haifa da kai ƙwaya biyu ba naka ba ne, duka a waje na yi cikin su na kawo.
Subhanallah.
Ƙarya kike yi. Wallahi ƙarya kike. Suleiman da Abdurrahman ƴaƴana ne. ƴaƴana ne.
Menene hujjarka da tabbacin cewa yaran nan da ake magana a kansu ‘ya'yanka ne?
Ba ni da hujja ta zahiri, ya mai girma mai shari'a. Kuma a halin da nake ciki yanzu, gwiwata ta sare, ina cikin ruɗani. Hafiza, me na miki da zaki saka min da irin wannan? A matsayina na ɗan adam, babu abin da ban yi miki na kyautatawa ba.
Usman, shi yasa na ce baka dace da ni ba saboda ni butulu ce. Kai kuma ɗan halak ne, ba ni da kirki, kai kuma mai kirki ne. Wallahi a tsawon zamana da kai baka taɓa cutar da ni ba. Amma ka yi haƙuri, ka sawaƙe min, idan ka ci gaba da zama da ni ba zan taɓa yafe wa kaina ba har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari yin kuka, share hawaye. Soyayya, soyayya.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a cikin wannan kotu mai tarin albarka ta kotun soyayya, wanda muka haɗu a yau domin fara sauraron ƙararrakin da aka kawo gabanta wanda ake fatan ta warware su cikin salama da kwanciyar hankali. A yau ƙarar da za mu fara saurara ita ce ƙarar da Hafiza Garba ta shigar da mijinta Usman Lawan, wanda take buƙatar wannan kotu mai albarka da ta duba da kuma sa shi ya sake ta, saboda a cewarta bata dace da shi ba, tana azabtar da shi, ta yi masa abubuwa da dama waɗanda ba su kamata ba. Ita a kankin kanta ta san cewar bata dace da auren shi wannan bawan Allah Usman Lawan ba. Ita a kankin kanta ta ce ita ba mace ce ta gari ba wadda bata dace ta auri Usman Lawan ba, saboda haka ta garzayo wannan kotu, ya mai girma mai shari'a.
Idan wacce ake ƙara tana nan tare da mu, za mu so ta fito nan gaban kotu.
Gani ya mai shari'a.
Kotu tana buƙatar ki gabatar mana da cikakken sunanki.
Sunana Hafiza Garba.
Kotu na buƙatar ganin wanda ake ƙara a gabanta.
Ya mai girma mai shari'a, a halin yanzu Usman Lawan baya tare da mu. Sai dai muna fatan kafin wannan kotu ta tashi insha Allah zai ƙaraso, kamar yadda ya faɗa mana cewar yana nan tare da mu, zai zo a ƙarashe wannan zaman kotu da shi.
To, idan da ko wani abu a hannunka, za mu iya fara da shi kafin ya ƙaraso.
Akwai, ya mai girma mai shari'a.
Awal, bismillah.
To akwai wasiƙa da ta fito daga hannun wani matashi mai suna Hassan Wakili, wanda yake fatan masu kallo na gida da na nan za su saurare shi kuma za su ji abin da wannan takarda tasu ta ƙunsa, kuma za a nemi masa mafita daga gare ku da kuma su sauran masu kallo na nan da na gida. Ya ce tun da ya auren fari da matarsa sai zaman ya ƙi yin daɗi sakamakon wasu ɗabi'u da ta ringa zuwa masa da su. Ita da danginta bayan sun yi aure. Sun ɗora masa ga baki ɗaya buƙatunsu saboda su a ganin su shi mai ƙarfi ne, amma fa ba wani mutunci, amma fa ba shi da wani mutunci a wurinsu.
Amma fa ba shi da wani mutunci a gurinsu sai na kuɗi. Abubuwa da yawa sun faru marasa daɗi a sakamakon wannan aniya tasu, shi kuma yana yi musu iyakacin ƙoƙarinsu amma baya ba sa gani. Hakan ta sa har hakan ta kai su ga rabuwa. Yana cikin damuwa ƙwarai da gaske, domin a haka ya sake ƙuƙutawa ya yi sabon aure. Sai ga abin da yake yi fuskanta ma na baƙin ciki har ya fi wanda ya fuskanta a baya. A taƙaice dai ita ma mace ta biyun bai yi sa'ar ta ba. Matarsa ga baki ɗaya ba ta ganin girmansa, yana yin iyakacin ƙoƙarinsa har da ko yana yi domin ya ci da ita. Kuma ya ci da ita da kuma 'ya'yansa, amma duk da haka bai isa ba. Ita duk bata ga wannan ba. Tunda suka yi aure bata taɓa tambayarsa unguwa ba, kawai sai dai ya ga ta fice. Yanzu har ta kai ta fice ta je studio ta yi waƙa da maza, kuma idan ya yi magana a ranar ko bacci ba zai yi ba saboda cin mutuncinta. 'Ya'yansa sun koma tamkar almajirai, ba ta kulawa da su tamkar ba 'ya'yan cikinta ba. Babu yunwa a gidansa domin yana yin iya bakin ƙoƙarinsa, amma ba ta dafawa ta bawa 'ya'yansa, ballantana shi kansa. Kuma ko sun yi sa'a ta dafa abincin, ko dabba ba za ta iya ci ba saboda yadda take yinsa a wulaƙance, babu daɗi samsam. 'Ya'yansa duk jikinsu ƙasusuwa filla-filla tamkar masu larura, kuma babu abin da yake damunsu sai yunwa. Tunda suka yi aure zai iya ƙirga ranakun da ya yi farin ciki a tsawon shekaru 5 da suke tare. Iyayensa da danginsa ba su da wata martaba a idonta. Ta sha kama sunansu ta zaga a gabansa. Wannan shine kaɗan daga halin da yake ciki akan matarsa. Dan Allah yana buƙatar a bashi shawara, kuma yana tsoron ya sake ta al'umma su yi masa kallon shi mutum ne mai aure saki. Shi yasa yake ta haƙuri, amma ta kai shi bango har yana ganin idan ya rabu da ita ba zai sake aure ba a duniya, saboda waɗannan matan guda biyu sun saka masa tsoron mata a duniya, har yana ganin gabaki ɗaya haka matan duniya suke. To, ya mai girma mai shari'a, wannan shawara ce ga kowa da kowa da al'ummar da suke nan da kuma ku kanku. In an shirya sai a bashi shawara domin ta zama masa mafita zuwa gaba.
To, ni shawarar da zan ba Malam Dalhatu a nan ita ce ya ringa cire son zuciya duk lokacin da zai zaɓi mace. Ya kalli muhimman abubuwan da aka fi buƙata duk lokacin da ya zo zaɓen macen da zai aura. Ya ringa auna abubuwa akan mizani wajen zaɓar mace. Na farko, ya kalla 'yar wanne gida zai aura. Shin gidan tarbiyya ne, gidan dattako ne, da akwai masu faɗa a ji, ko kuma a'a 'yar mace ce sai abin da mata suka zantar. Ina jin waɗannan su ne ababar kulawa bayan ya yi addu'a ya bar abubuwa ga Allah. Kuma ina so ya cire a zuciyarsa cewa mata duk haka suke. Domin mazan da suka dace da mata na gari a tarihin duniya sun fi yawa akan waɗanda ba su dace ba, domin su mata rahama ne. Wannan shine shawaran da ni zan iya bashi.
Mun gode, my lord.
Ni shawarar da zan bashi shine, shi ma ya kamata ya zauna ya tunani, ya kalli inda yake da kuskure, ya fara gyarawa, sannan duk wata ƙofa da za a raina shi ya toshe ta. Amma kar ya saki matarsa, domin rayuwar 'ya'yansa za ta ƙara gurɓacewa. Domin ita mace in aka fara haihuwa da ita, to samsam bai kamata a sake ta ba, saboda maslahar yaran da suke tsakaninsu. Sannan ya samu magabatanta ya zauna da su, ya yi musu bayani yadda za su fuskance shi domin su samu maslaha da iyalinsu. Idan ba ta daina ba, akwai second option, ya nemi kuɗi kawai ya maka mata wata. Domin wasu matan a aikace ake aikata su a cikin ruwan sanyi, domin nasiha samsam ba sa ɗaukar ta, amma in ka samu ka maka mata wata sai ta ɗau hanya.
To masu girma alƙalanmu, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fatan Dalhatu ya ji wannan shawarwari da masu girma masu shari'a suka bashi, kuma zai amfani da su kamar yadda aka nusar da shi. Sauran jama'a, wanda yake da buƙatar bamu shawarwari ko kuma wani saƙo da yake so, sai ya sa mana a comment section na shafukanmu na sada zumunta, insha Allah za mu karanto.
Mun gode, Malam Awal, za ka iya koma ka zauna.
Na gode ya mai shari'a.
To, zuwa yanzu idan Usman ya ƙaraso nan kotun zai iya fito gaban kotu.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda.
Da juna, kun ga soyayya ce, mun tantance, mun
Kotu tana buƙatar ka gabatar mana da kanka.
Sunana Usman Lawan, kuma kamar yadda na faɗa, ni ne mijin Hafiza. Amma wani hanzari ba gudu ba, ya mai shari'a.
Menene hanzarinka, Malam Usman?
Sakamakon ban san da wannan shari'a ba. Kira na ji, ban shirya mata ba, shi yasa na zo yanzu ba ni da lauya.
Ai wannan kotun ba ta buƙatar lauya. Idan kana da gaskiya, kai da kanka ne za ka zama lauyan kanka.
Na gode, ya mai girma mai shari'a.
Malam Usman, ka san wannan?
Na san ta. Hafiza ce, matata ce, ya mai girma mai shari'a.
Ina so ki faɗa kotu da bakinki akan abin da kike karar mijinki.
Usman, ka gafarce ni, ka yafe mu. Wallahi ni ban dace da kai ba. Kai mutumin kirki ne, ni mutuniyar banza ce. A zamana da kai, ka kyautata min, ni kuma kullum sai dai na musguna maka. Ka zauna da ni da zuciya ɗaya, ni kuma a wurina ba haka ba ne.
Oda, oda, oda.
Hafiza, me yasa ki furta wannan kalaman daga bakinki? Me yasa kike ganin cewa ke mai laifi ce a wajena? Ni babu abin da kika yi min, kuma ba zan sake ki ba.
Dan girman Allah ka sake ni, ba na so haƙƙin ka ya kai ni wuta. Dan girman Allah ka taimaka ka sake ni.
Wallahi ba zan sake ki ba, saboda ni babu abin da kika yi min kuma ina son ki.
Masu girma alƙalai, dan girman Allah ku roƙe shi ya sake ni, domin na aikata masa mummunan laifin da idan duniya ta ji za a tsane ni, kuma ba zan taɓa gafarta wa kaina ba.
Ke ku Hafiza, wani irin laifi ne kika aikata mijinki?
Cin amanar sa nake yi. Ga baki ɗaya yaran da na haifa da kai ƙwaya biyu ba naka ba ne, duka a waje na yi cikin su na kawo.
Subhanallah.
Ƙarya kike yi. Wallahi ƙarya kike. Suleiman da Abrahaman ƴaƴana ne. ƴaƴana ne.
Ba 'ya'yanka ba ne Usman, wallahi amanar ka nake ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafiza.
Hafiza, me yasa kika zaɓi ki fito duniya ki tona kanki asiri?
Wani mummunan mafarki ne shi yasa na ji tsoron Allah ya kama ni. Na gaji da cin amanar wanda yake zaune da ni da zuciya ɗaya, shi yasa na bayyana wa duniya.
Ke kuwa me yasa kike cin amanar mijinki? Ko ba ki son sa kika aure shi?
Ina son sa, kawai son zuciya ne irin nawa, kuma babu abin da ya tsare min na aure.
A mai shari'a, wannan magana babu lauje cikin naɗi kuwa.
Ni ma abin da ya bani mamaki. Ta ce da kanta, sannan kuma ta zo tana tona kanta asiri.
Ke kuma ina ganin kamar kawai kamun Allah ne.
Haka ne, amma dai bari mu gani. Malama Hafiza, da ke da wa kuke cin amanar mijinki?
Ya mai girma mai shari'a, ni da tsohon saurayina ne tun kafin mu yi aure.
Wannan maganan da kike faɗa, za ki iya rantsewa da Alkur'ani idan aka baki?
Zan iya, ya mai shari'a, ni fasika ce.
Ƙarya kike, Hafiza. Na sani ba za ki iya cin amanata ba. Kar ki wani gangancin Ƙur'ani ya kama ki.
Da gaske nake Usman, wannan magana da nake faɗa maka zan iya faɗar ta a gaban kowa. Tare da yaƙini da tabbacin haka 'ya'yan nan naka ba kai ka haife su ba.
Hafiza, menene hujjar da za ki iya gabatarwa da kotu cewar 'ya'yan da kika haifa ba 'ya'yan mijinki ba ne?
Ya mai shari'a, ba ni da wata hujja ta zahiri, amma ina son wannan kotu ta haɗa da mijina da yarana a tafi da su asibiti a auna.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na shiga uku.
Kai Usman, menene hujjarka da tabbacin cewa yaran nan da ake magana a kansu 'ya'yanka ne?
Ba ni da hujja ta zahiri, ya mai girma mai shari'a. Kuma a halin da nake ciki yanzu, gwiwata ta sare, ina cikin ruɗani. Hafiza, me na miki da za ki saka min da irin wannan? A matsayina na ɗan adam, babu abin da ban yi miki na kyautatawa ba.
Usman, shi yasa na ce baka dace da ni ba saboda ni butulu ce. Kai kuma ɗan halak ne, ba ni da kirki, kai kuma mai kirki ne. Wallahi a tsawon zamana da kai baka taɓa cutar da ni ba. Amma ka yi haƙuri, ka sawaƙe min, idan ka ci gaba da zama da ni ba zan taɓa yafe wa kaina ba har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka daina.
Abdulrahman, dole ne kuka. Ina da dalilin yin shi. Ina nufin shi ma ba ɗana ba ne?
Wallahi ba ɗanka ba ne, ka yi haƙuri ka yafe min abin da na yi maka.
Ina ɗaya yaron? Na ji kamar ta ce yaran guda biyu ne.
Su biyu ne. Wannan shine babban. Ɗayan yana gurin mahaifiyata, an kai shi yayi. Kafin na zo nan, ita ce ta kira ni, ta ce min in zo yana zazzaɓi. Shi ne na biya na sai mai magani.
Awwal, kana da wani abin da ka tanadar mana ne akan wannan shari'ar?
Akwai, ya mai girma mai shari'a.
Very good, Awwal. Wannan effort ɗin nan naka shi yasa kake burge ni.
Thank you, my lord. Yanzu haka muna tare da Yusha'u, wanda ya kasance shine tsohon saurayin Hafiza, wanda kuma take ikirarin cewar shine baban 'ya'yan da ta haifa. Idan Yusha'u ya shirya, a shigo da shi.
Tausaya ma juna. Soyayya, soyayya. Masoya.
Sai na kashe ka. Sai na kashe ka wallahi.
Order, order. Kotu tana buƙatar ka gabatar da kanka, Malam Yusha'u.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Yusha'u Hassan.
Ka san Hafiza?
Kwarai ku, ya mai shari'a. Hafiza budurwata ce wadda muka alƙawarin za mu yi aure da ita.
To menene hana ba a yi auren ba?
Kaddara ce, ya mai shari'a.
Dukkaninmu mun san kaddara tunda dukkaninmu musulmi ne, amma menene sila?
A lokacin ne iyayena ne suke so su haɗa da wata yarinya, shine suka raba mu. Kuma daga ƙarshe Allah cikin ikonsa ita ma yarinyar da zan aura sai Allah ya mata rasuwa. Kuma a lokacin Hafiza ta riga ta yi aure da wani.
Shi ne ka dawo kana soyayya da ita alhali da auren?
Eh?
Eh, ina tambayar ka ne.
Ya mai shari'a, ina neman wannan kotu ta yi min alfarma akan abin da zan faɗa. Kuma ke ma Hafiza, ina so ki gafarce ni saboda abin da zan faɗa bai zama dole miki daɗi ba. Saboda kin san Hausawa sun ce ranar wanka ba ɓoyin cibi.
Yusha'u, Yusha'u, me kake nufi?
Tabbas Hafiza, ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Kuma soyayya ta a gare ki soyayya ce wadda ba taɓa iya misaltuwa ba.
A gaban nawa kake cewa kana ƙaunar matata?
Usman, ka yi haƙuri ka zauna. A kotu kake, gidan maslaha. Kotu za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta bi maka haƙƙinka kuma ta yi maka adalci.
An cuce ni, mai shari'a. An cuce ni.
Ka yi haƙuri, ba damuwa, komai zai yi balancing insha Allah. Yusha'u, kai musulmi ne? Kana ganin hakan da kai ya halatta ka nemi mata aure kai soyayya da ita?
A gafarce ni, ya mai shari'a. Sharrin sheɗan ne kuma zuciya ne tafi ƙarfi na, mai shari'a.
A wani lokaci kake kasancewa da ita bayan ta yi aure? Har ka riƙa saninta tana mata aure.
A'a, ya mai shari'a. Wallahi ban taɓa kwanciya da Hafiza ba. Ni dai kawai abin da na sani, ya mai shari'a, muna soyayya kuma sannan muna da burin mai aure ni da ita.
Kada ka yi min haka, Yusha'u. Ka faɗa musu gaskiya, 'ya'yan da na haifa 'ya'yanka ne.
A'a Hafiza, ki yi haƙuri. Ba zan iya rufe bakina akan wannan maganar ba. Domin alƙawarin da muka yi da ke ya riga da ya rushe, so da haka plan ɗin ya riga da ya wargaje.
Kamar yaya? Kana nufin alkawarin da muka yi da juna za mu auri junanmu ya rushe kenan?
Ki haƙuri. Iyayen da suka ce min ba zan auri bazawara ba, saboda kin sani ko auren farko ni ba riga da na yi ba. Amma ina mai tabbatar miki da cewa har gobe in zan samu dama a gurin iyayena, tabbas zan aure ki.
Soyayya, soyayya, soyayya.
Muna sauraron ka.
Ya mai shari'a, maganar da Hafiza take akan waɗannan 'ya'yan nata nawa ne ba gaskiya ba ne ba, ya mai shari'a. Hasali ma, ya mai shari'a, idan za a bani buta na yi alola, zan rantse da Alkur'ani wallahi ban taɓa saninta ba. Hasali ma ko hannunta ni ban taɓa riƙewa ba.
Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi.
Hafiza, ki shirya yanzu ki ɗauki Alƙur'ani ki rantse akan maganar da yake faɗa ƙarya ne?
Ba zan iya ba.
Amma kuma ɗazu kin ba mu tabbacin cewa za ki iya rantse da Alkur'ani mai girma. Yanzu kuma ya aka yi kika zo kika canza ra'ayinki?
Ni ma ban sani ba, ya mai shari'a, amma.
Amma Malam Yusha'u, me yasa Hafiza ta yi maka wannan sharrin?
Ya mai shari'a, ba ita kaɗai ta sharrin ba, mun shirya za mu yi wa juna sharri ne ga baki ɗaya. Saboda mijinta ya fusata ya sake ta, in ya so daga baya sai mu bayyana gaskiya. Idan kuma ya ƙi yadda, za mu je asibiti a yi gwajin DNA. Kaga shikenan za mu fita daga cikin zargi. Daga nan, ya mai shari'a, sai mu yi aure, shikenan burinmu ya gama cika.
Menene ya ruguza muku wannan shirin?
Ya mai shari'a, kamar yadda na gaya maka, iyayen da suka hana ni yin aurenta. Kuma ita ma bata san da hakan ba sai yanzu, shi yasa na zaɓi in bayyana gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharrin mata yana da girma. Tabbas Annabi ya yi gaskiya.
Kai da baka yi tunanin haka ba, za ka sa yarinya ta kashe auren nata?
Wallahi sai na faɗa masa, ya mai shari'a. Sai na faɗa masa idan ya san a gidansu ba za a bari ya aure ni ba, kar ya bari na kashe aure na. Amma sai ya ce babu wanda zai hana shi auren bazawara tun da shi ya gani ya ce yana so.
Amma aiko daga baya na riga da na gaya miki kan cewa ki dan ba da lokaci tukunna aiko. Ke ce kika dage kan ke kin gaji sai kin fito.
Ai baka faɗa min asalin menene matsalar ba, sai bayan har na riga na yi nisa sannan. Me yasa? Me yasa baka faɗa min tun farko kafin na fara ba?
To ki ma ƙwace ina ce. Kawai don wani ya ce miki kashe aurenki kawai sai ki kashe aurenki? Ke in banda ke, kin taɓa ganin wanda ya irin wannan shirme haka?
Oh, haka ma za ka ce. Allah ya isa tsakanina da kai, Shehu. Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba. Insha Allah ba za ka taɓa albarka ba da kai har ahalinka gabaki ɗaya.
Oda, oda.
Hafiza, yaushe kuka haɗu da Yusha'u bayan kin yi aure? Shin daga baya ne ko dama can ba ku rabu ba?
Sai bayan aure na da wani lokaci ne muka haɗu muka yi magana. Wata rana na je kasuwa ne siyayya, sai ya zamana shagon da na je siyayya shine a shagon.
Dama kin san shagonsa ne kika je? Tambayar ki ake, kin yi mana shiru.
Eh, na sani, tun muna tare da shi na san shagon shi a kasuwa.
To da wacce manufa kika je shagon nasa?
Na je ne kawai siyan abu.
Wanne irin nau'in abubuwa yake sayarwa a shagon nasa?
Kayan yara yake sayarwa da kuma 'yan kunnaye.
Ok, a nan kuka kulla yarjejeniyar cewa za ki kashe aurenki ya aure ki?
Kwarai da gaske, shine ma ya ce na kashe aure na na fito zai aure ni.
To Yusha'u, ka ji abin da take cewa, haka ne?
A'a, ya mai shari'a. Wallahi ni ban ce ta kashe aurenta ba.
To ni na kasa ganewa, yaya abin yake?
Wallahi ita da kanta ta ce min idan har zan aure ta to ta kashe aurenta, ya mai shari'a.
Shine kai kuma sai ka mara mata baya akan ta kashe auren nata.
A ya mai shari'a. Wallahi ni ban ce ta kashe aurenta ba. Kawai ni dai na san na bata wasu 'yan shawarwari ne.
Shawarwari wani iri?
Ya mai shari'a, na faɗa mata ta yi haƙuri ta zauna a gidan mijinta.
To da ka faɗa mata kuma sai ta ce me?
Eh to ya mai shari'a, da na faɗa mata dai.
Malam Yusha'u, kotu tana jiran amsarka kuma ka tsaya kana ɓata shari'a lokaci.
Ya mai shari'a, cewa ta fi so na akan mijinta, ni kuma sai na ce mata irin.
Ka ce mata me? Ta kashe aurenta za ka aure ta?
Wallahi, wallahi mai shari'a, sharrin sheɗan ne.
Malama Hafiza, bayan da kika je shagon Yusha'u, ke da kika je sayayya, menene ne ya kawo maganan aure?
Shi ne ya ce ya aka yi ya ga na ƙara kyau, daga nan shi ne muka ƙarasa tattaunawa.
Ke kuma sai kika ce me?
Shi ne na faɗa masa, ai shi ne ya bari na ce masa. Shi ne ya ce da ya san haka ne wallahi ba zai bari na auri wani idan ba shi ba.
Shine kika ce da shi za ki iya kashe auren shi idan ya shirya zai aure ki?
Wallahi na yi nadama, ya mai shari'a, kuma har gobe ina nadama.
Kai Yusha'u, ka tabbata kun yi haka akan cewa in dai za ta iya kashe aurenta za ka aure ta?
Tabbas ya mai shari'a, mun yi haka. Shi yasa mu ƙirƙiri wancan shirin saboda mu samu ya rabu ita salin alin. Saboda na imani ya mai shari'a, babu namijin da zai so matarsa ta riƙa cin amanarsa sannan kuma ya so ya ci gaba da zama da ita.
Ya mai shari'a, tun da dai ni an riga da an yi haka, a sulhunta ni da mijina na koma ɗaki na. A ba shi haƙuri. Don a halin yanzu idan iyayena suka ji abin da na aikata za su iya tsine mu.
Usman, ka ji abin da matarka take cewa. Amma kafin nan ina so ne na sani, shin da akwai matsala ne a cikin auratayyarku? Matsalar da kuke ɓoye wa kotu har Hafiza take sha'awar ta bar gidanka?
Wallahi mai shari'a, lafiya lau muke zaune da ita. Haka kawai rana ɗaya ta canza mu. Kuma ita ma ai ta faɗa da bakinta a gaban wannan kotu.
Canji? To canji wani iri?
Duk wani abu na samun nutsuwa na rasa shi a gurinta. Haka ta fara ƙirƙirar gaba ba gaira babu dalili. Kullum ya mai girma mai shari'a sai ta ce an yi mata kaza, an yi mata kaza. Sai na ce na gama wahala ta, na nemo abu da zan kawo gida, in na kawo mata, amma ba za ta dafa ba. Ni da gidana ko ta yi girkin sai dai in nemi abinci a wajen ci, amma ba zan ci na gidan ba dan ba za ta bani ba. Kuma daga baya ta bullo da wannan canji, amma duk da haka bai sa ni na soya mata ba.
Malama Hafiza, kin ji abin da mijinki Usman yake cewa?
Eh, na ji ya mai girma mai shari'a.
Duk abubuwan da ya faɗa, shin gaskiya ne?
Eh, gaskiya ya faɗa. Kuma an samu wannan canjin ne bayan haɗuwar mu da Yusha'u.
Malam Usman, a lokacin da Malama Hafiza ta canza maka, shin ka sako iyayenta a cikin maganar ko dai a'a haƙuri kai ka ci gaba da zama da ita haka?
Ban faɗa wa kowa ba, saboda na san halinta, na san cewar ba halinta ba ne ba. Kawai sai na ɗauki abin a matsayin halayyar mata ce.
Ka taɓa tambayar ta dalilan da ya sa ta tsiro da sababbin dabi'u?
Na tambaye ta.
Wace amsa ta baka?
Ta ce min babu komai.
To, Malam Usman, yanzu magana tana hannunka, ka dai ji roƙon da matarka take yi a kanka. Shin za ka iya yafe mata kuma ka ci gaba da zama da ita?
Na yafe mata.
Na gode mijina, wallahi ina son ka sosai.
Hafiza, ki bar gaggawa yin godiya. Yafe miki kawai ne, amma ba zan iya ci gaba da zama da ke ba. Ke hatsari ce ga rayuwata, don haka ki je na sake ki. Ki je ki aure wanda kike so.
Na shiga uku. Girman Allah ku ce masa ya janye.
Hafiza, ba mu da ikon akan mu tirsasa shi ya ci gaba da zama da ke. Mu namu roƙo ne kawai. Kuma kina gani a gaban ki muka yi masa. Kin ga abin da ya yi, hukuncin da ya zartar. Amma duk da haka, kasancewar nan wajen maslaha ne, za mu ƙara roƙarsa karo na biyu. Usman, shin za ka iya yin haƙuri ka ci gaba da zama da matarka?
Ba zan iya ba. Ku gafarce ni ya mai girma mai shari'a. Wannan abin ba zan iya yin shi ba saboda in na ci gaba da hakan zan iya cutar da ita. Mai shari'a, gaba ɗaya ta fita a cikin raina ne, kuma a halin yanzu ta saka min zarginta a cikin zuciyata.
Zargi? Idan ku da akwai zargi a aure, babu aure. Magana babu kurmus.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ina son ka kamar yadda ni ɗakina.
To yi haƙuri. Ina baƙin ciki sanar da kai cewar daga yanzu kai da ɗan uwanka kun zama marayu ta ɓangaren uwa. Saboda ba za ku ci gaba da zama da ita ba. Hafiza, ki yi haƙuri, ba zan iya zama da ke ba. Amma ina yi miki fatan alkhairi.
Tausaya ma juna, soyayya.
A har kullum wannan kotun samar da maslaha shine burinta da kuma baiwa mai hakki hakkinsa. Amma ba ta da hurumi na tirsasa mutum, saboda haka wannan abin nan da ya faru muna fatan zai zame wa Hafiza izina da duk ragowar mutane masu irin ɗabi'unta, domin a yanzu haka ta yi bi babu da kanta, ta tarwatsa wa rayuwarta da kanta. A sakamakon hujjojin da wannan kotun ta tattara, an tabbatar da cewa da Hafiza da kuma Yusha'u sun tafka babban kuskure. Saboda haka ita Hafiza ta girbi abin da ta shuka domin ta rasa aurenta.
Shi kuma Yusha'u, sakamakon sahalewa da muka samu daga gwamnati, kotu ta yanke wa Yusha'u zaman gidan yari na har na tsawon wata 3. Wannan shine ƙarshen wannan shari'ar ta wannan satin.
Bari yin kuka, share hawaye. Kotun soyayya, soyayya.